أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Wannan ita ce Suratul Isra'i, sura wadda ta zo bayan jerin surori 17. Ta ƙunshi aya da adadin kafi wato 111. Ita wannan sura ta ƙunshi abubuwa da dama na hukunce-hukunce da abubuwan da suka shafi gaibi da kuma abubuwa waɗanda sun ƙunshi abin da ya shafi kiyama da yawa. Allah Ubangiji ya yi wa annabinsa Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama darajoji da karamomi da yawa. Allah ya ba shi daraja da yawa, ya ba shi karama da yawa, amma karamar da ya ba shi bayan karamar Alkur'ani da ta annabci, Allah Ubangiji ya ba shi wannan karamar da babu irinta, ita ce karamar Isra'i. Isra'i a harshen Larabci tafiyan dare kenan. Asra ai zahaba fil laili, ya yi tafiya cikin dare. Allah Ubangiji ya fara wannan sura da wato alama na girmamawa, domin subhana kalima ce ana faɗinta idan wani abu babba ya faru, ko hankali ba zai iya kama ba, ko kuma abin kyawun shi ya wuce misali, ko kuma abin munin shi ya wuce misali. Nan ne za a zo da kalmar subhanallahi. Subhanallahi, abun ya yi kyau. Subhanallahi, abin ya yi muni, domin ba a zaci wanda aka dangana masa abin ba a zaci zai yi ba, sai a ce subhanallahi. To anan Allah Ubangiji yana so ya bayyana mana wannan tafiya, yake to amma wannan tafiya wani abu ne mai girma, abun mamaki, ba mai yi sai Allah kaɗai, wanda ba abin da zai gagari ikonsa, ba abin da zai gagare shi, ba abin da ba zai iya yinsa ba, kuma shi ne mai iko, mai cikakken iko, mai cikakken 'yancin ba da wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Haka ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi Isra'i da ci. Subhanallazi asra, sarki da girma ya sun tabbata ga Allah Ubangiji wanda ya yi tafiyan dare da bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu shine annabi, shine manzo, shine dai wanda Allah ya fifita shi cikin halitta duka, shine limamin manzanni, mafificin halittu. Amma duk wa'annan darajoji ko kuma sifofi na yabo ba su kai sifan cewa bawan Allah da ake faɗa ba. Wa innahu lamma qama Abdullahi, ko ba haka ba? Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala kitaba ala abdihi. Wato duk da lokacin da Allah yana so ya ɗaukaka darajar annabi, ya nuna shi ga mutane a matsayin da ba wanda ya kai shi a ciki, to shi ne haɗa shi da ubudiyya. Ubudiyya ita ce mutum ya tarar kansa shi bawa ne na Allah. Rabi al-Adawiyya ta ga ɗaya daga cikin waliyai na da ya tashi da safe ranar Idi, yana tafiya da takama. Sai ta yi mamaki, ta ce ya take masa, wane, sunansa ya kwanta mini, wane? Yake mata na'am. Wannan tafiyan da Allah baya so shine kake yin ta anan?
Ya ce a wannan dai tawa kam Allah yana son ta. Take masa yaya? Yake ai na wayi gari na tarar bani da a duk duniya Ubangiji sai Allah. Na tarar bani da Ubangiji, bani da abun bauta sai Allah shi kadai. Kuma na tarar shi mahalicina ne, mai gidana ne, ni kuma bawansa ne mai yi mishi ibada. Shin da kwai ni'imar da tafi haka? Akwai abin da zai sa ni in rawa ko kuma in yi wani abu yi farin ciki fiye da wannan? Saboda haka wannan tafiya da kin gani ina yi, bawan Allah yana cikin mulkin Allah, yana tafiya da ikon Allah, ina jin daɗin wannan abu. To gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai kamar yadda aka la tad'uni illa biya abdaha, ko abin da ake faɗa, babu wata kalman da za ta fi dacewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kamar wato kamar wannan kalma na cewa Allah Ubangiji ya mai da shi ne bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi. Ɗaukaka, tsarki, girma sun tabbata ga wanda ya yi Isra'i da bawansa Annabi Muhammadu. Ya yi Isra'i da shi cikin dare daga masallacin Makka, Almasjidul Haram, ila Almasjidul Aqsa, zuwa masallaci wanda ya yi nisa da harami. Wato tafiya na al'ada wajen tafiyan wata guda kenan da raƙuma kafin a je inda yake daga Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin lailan, an nakara laili, wato an yi tankiri a nan saboda nuna ƙarancin lokacin da aka yi wannan tafiya a ciki. Duk wannan tafiya aka yi ta cikin lokaci kankani daga cikin dare, aka gutsura daga cikin dare, ba dukan dare ba ne, a'a, sashe ne, juzu'i ne daga cikin dare aka yi wannan tafiya da shi daga Makka har zuwa Baitul Maqdisi. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ba mu labarin wannan hadisi na Isra'i. Hadisin Isra'i ya zo ne daga hanyoyi daban-daban daban na sahabai, har ma malamai na hadisi sun ke mutawatiri ne. Hadisi in an ce mutawatiri ne, wato ƙarfin shi wajen labarin da yake bayarwa ya kusanci ya zama irin na ayoyin Ƙur'ani. Domin mutawatiri shine abin da al'umma ta yi gamuwa a kansa tun mafarin shi har izuwa wato tabaka ta biyu da ta uku da ta fudu har izuwa zamaninmu. Wannan shi abin da aka ce mutawatiri. Mutawatiri wanda jama'a masu ɗimbin yawa waɗanda ba za a tuhume su ba, ba za a yi shakkan cewa wato sun ba da labarin gaskiya ba. Idan sun ruwaito shi za a ce wato lalle hadisin nan mutawatiri ne ko labarin nan mutawatiri ne. Labari mutawatiri daban da yake aƙida. Aƙida shine mutum ya ƙudure wani abu ya zauna a kansa. Wannan watakila al'umma gaba ɗaya su ƙudure wani abu wanda yake ba daidai ba. Kamar al'ummar Nasara sun yarda cewa an kashe Annabi Isa, an soke shi kamar yadda ake faɗa, alhali ko wannan labari ba gaskiya ba ne. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Amma duk sun gamu da yanzu ka tambayi kowane kirista yake maka ai an kashe Annabi Isa, Yahudawa suka kashe shi. To amma idan an gaskata wannan gaskiya ne, ta wace siga su ya Kirista za su yarda da Yahudawa wayanda suka kashe musu annabi, suka kashe musu annabi? To mutumin da ya kashe annabi kamar yadda mu muka kudure, ko ya kashe ɗan Allah kamar yadda su Kirista suke faɗa, mutumin na ai bai bar wani laifi ba a duniya. Ta yaya za a zo a kulla abota da shi, a ce an yarda da shi, a ce ana son sa? Ko kaɗan ba zai yiwu ba. To a taƙaice, ma fi shay, ma fi shay. Wasi'u wasa Allahu alaikum, ta'awanu fi tawsi'ati. To masha Allah, alhamdulillah, barakallahu fikum. To saboda haka ka gani ya zama aƙida, saboda aƙida ne ijma'i a kanta ba za a yi la'akari da shi ba, ba za a dogara da shi. Amma labari In mutane masu ɗimbin yawa sun zo sun ce abu kaza ɗin nan ya auku a gabanmu, ko kuma ya faru, ko kuma mun ji shi ya auku a gaban waɗanda suka riga mu, waɗanda na bayan sun ce wallahi mun ji na gabanmu sun ce mana abin nan ya auku a gaban waɗanda suke gabansu, sun gani da idonsu, to kaga wannan labari tabbatacce ne, babu wani kokonto a kansa, shi mutawatiri ne. Hadisin nan Sayyidina Umar shi ma ya ruwaito shi, Sayyidina Ali shi ma ya ruwaito shi, Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya ruwaito shi, Sayyidina Malik ibn Sa'sa'a shi ma ya ruwaito shi, Abu Hurairata shi ma ya ruwaito shi, Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya ruwaito shi, haka nan kuma Shaddad bin Aus shi ma ya ruwaito shi, haka nan Sayyidina Jabir bin Abdullahi shi ma ya ruwaito shi, haka nan Buraida ibn Husayb shi ma ya ruwaito shi. Ga sunan Sayyidina Aisha ta ruwaito shi, Sayyidina Asma ta ruwaito shi, Ummu Hani bint Abi Talib ta ruwaito shi. To hadisin to ka gani mutawatiri ne, ingantacce ne. Saboda haka ba za a yi shakkan cewa wannan Isra'i an yi ko ba a yi ba, a'a, an yi. Abu na biyu wanda suka yi saɓani, saboda sun ce, wasu sun ce ai a mafarki ne, amma hakika abin da aka yi ijima'i a kansa na wannan al'umma gaba ɗaya, abin an yi shi lokacin da annabi yana farke, yana kwance ne, ina bacci ne suka zo aka tada shi. Daga nan an yi tafiya da shi zuwa sama. Yake ina kwance ne a hijir tsakanin mutum biyu, mu uku kenan. Da aka zo sai ɗaya yake ma Jibril alaihi salam, na tsakiyar nan fa ina zato shine shi. Yake to taɓa shi ya tashi. Aka tada ni, yake an je da ni, an ɗauke ni, an je da ni kusa da Zamzam, aka yaye, aka tsage ƙirjina daga nan ƙirji har zuwa mahsani inda ake aski a ƙasa ɗin nan. Daga nan aka cire zuciyata, aka tsage ta, aka wanke ta, aka cire duk wani abu wanda zai kasance hanyar dauɗa ko kuma laifi ko zunubi, duk aka ɗebe, aka shirya shi yadda zai karɓi hasken Allah. Aka kawo haske cike da wani abu kamar kwano na zinariya, aka saka a ci abin da yake cikin kwanon nan, aka zuba cikin wannan zuciya, aka sake ɗinkinsa, aka sa shi, aka ɗinka nan da nan. Kuma a lokacin na tashi, ba wai ya daɗe ba. Wani zai yi mamaki, ba mamaki, yanzu wannan zamani duk abin da annabi ya faɗa, wasu abubuwa ko a duniya ma suna faruwa wanda za su tabbatar. Yanzu ana amfani da tsagi ko kuma dai operation da laser, kaga sai a yi wa mutum abu, a cire abun abubuwa na cikinsa, kuma bai ga wata wahala ba, bai ji komai ba, ko jini ko menene babu, ba za a ga komai ba, ana yi. To amma irin na Jibril fa, wanda yana haɗe da ikon Allah fa, ba za a kwatanta ba. Walillahi al-mathalul a'la. Mun kawo wannan don wato don misali ne, idan ɗan adam ma ya kai ga yin irin waɗannan abubuwa, to balle Ubangiji. Aka zo masa da dabba wadda ta fi tsawon abin nan jaki, ta kasa doki, farasol, aka kawo ta masa akan ya hau. Da yanzu zai hau, ta yi nuna wani hali. Mala'ika Jibril ya ce mata, kai Burak, ki hankali, ba wanda ya hau ki cikin annabawan Allah wanda darajarsa ta kai na wannan. Daga nan jikin dabban duk ya zama gumi yana zuba saboda girma wannan lamari. Ta yarda manzon Allah ya hau kanta. Ita kuwa tana aza kafafunta inda idanunta sun kai. Ashe taku ɗaya kenan ta kai Baitul Maqdis. A nan ya sauka, ya ɗaure ta, ya shiga cikin masallaci, ya sallah guda biyu, raka guda biyu na tahiyatul masjidi. To manzo Allah ya ce lokacin da muka tashi da Jibrila kan Burak muna tafiya, sai muka ga wata mace tsohuwa tana tsaye. Sai na ce, Jibril, wannan menene? Yake mu tafi. Mun je can gaba kuma mun ga wani mutum mai mummunan halitta yana tsaye wani gefe, yana ce mana ku zo nan, ku zo nan. Na ce wannan kuma waye Jibril, waye ne? Yace mana, ya ce mini ka tafi, kar ka kula da wannan. Da muka isa can Baitul Maqdis, na shiga na yi sallah guda biyu, na fita, sai kawo mini abun sha biyu, ga madara Ga kuma giya. A wata riwaya uku, ga ruwa. Sai wata riwayar Ibn Abbas, ga ruwa. Abu uku ne aka bashi. Sai ɗauki madara, madara ya sha, sai kaɗan abin da ya saura a ƙarƙashin moɗa ɗin nan. Sai yake masa, lalle ka dace da fitra, kuma al'ummarka sun shiryu, ba wanda zai zo ya birge su ya ɓata su bayan ka, domin ka samu fitra. Wannan abu kankani da ka bari ɗin, inda shi ma kaya shashi, ba za a samu cikin al'ummarka wanda zai fanɗare, wanda zai lalace ba. Yake ba ni shi gara, sai ce ai an riga an zartar, iyakar abin da ka sha ɗin ne, sauran ba za ka sha ba. Yake masa, to wanda ka tambaye ne, ka ganta tsohuwan nan da take tsaye, duniya kenan tana nuna maka abin da ya saura mata daidai gwargwadon kwanakin da suka saura ma wannan tsohuwa a duniyar ku. In ka ga mace ta yi tsufa irin wannan, ai abin da ya wuce shi ya fi yawa, saura kaɗan ne sai ta rasu ko. Ya ce masa, to duniya ne aka nuna maka, wato abin da ya saura na duniya bai wuce abin da ya saura na wannan tsohuwar mace ba, saboda haka karka dogara da duniya. Ya ce alhamdulillah. Ya ce to wannan mutum mai mummunan kama da yake tsaye can gefe yana ce ku zo nan, ku zo nan ɗin fa? Ya ce masa wannan shine Iblis la'natullahi alaihi. Da ka waiwaye shi ka je gunsa, to kai da al'umma kan duka ba wanda zai tsira. Yake masa, to giya kuma da ka shata, ai da ka lalace, al'ummar kama da ta lalace, Allah kuma ya kiyaye ka. To in ka sha ruwa, ruwan kuma sai al'ummanka Allah Ubangiji sai ya halakar da su da ambaliyar ruwa, tufana. To saboda haka in ga maka, ka ci jarrabawa a matsayi na farko, yanzu ne za mu fara tafiya. Sai aka zo da mi'raji, aka zo da mi'raji, aka rataye, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Jibrila su shiga. Ya ce an zo da wani abu, akwai mazauni biyu kusa da kusa a jiki, sai na zauna kan ɗaya, Jibril ya zauna kan ɗaya. Abin ya tashi da mu har muka kai sama ta bakwai. Jibril ya ƙyanƙyasa sama ta bakwai. Ƙyanƙyasawa a nan abu ne ma'anawi. Akwai irin ƙyanƙyasawa ba irin namu mu samu wani gini na ƙarfe ko na siminti a buga ko katako ko abin nan, a'a, ba haka bane, abin dukkan ma'anawiyun ne. Jibril ya san ƙyanƙyasawa, saboda haka ya ƙyanƙyasa ƙofar sama ta farko. Sai aka ce masa wane ne? Yake Jibril. Wa yake tare da kai? Yake Muhammadu. A'a, sallallahu alaihi wasallam. Ai ashe an aika masa ne. Yace musu eh. Sai su buɗe. Sai yace da aka buɗe sai na tarar Adam yana nan. Sai aka ce, nace wannan wane ne? Yace wannan shine ubanka Adam alaihi salam. Gefensa na dama ina ga wasu hasake, gefe na kudu, na gefensa na hagu ina ga duhu-duhu suna nan a tare. Na tambaye shi menene wannan? Ya ce babanka Adam kenan alaihi salam, ka gaishe shi. Sai na gaishe, yake marhaban bil walad salih wa nabi salih. Sai Jibril ya ce masa, to wayannan hasake da kake gani su ne 'ya'yan Adam waɗanda suka mutu kuma su suna ma'abota aljanna. Wayannan kuma 'yan uta ne daga cikin 'ya'yan shi. In ya kalli waɗannan ya yi farin ciki, in ya kalli waɗannan kuma ya yi baƙin ciki har tashin kiyama. Ya ce daga nan mun wuce har mun je sama ta biyu, shi ma aka yi haka. Jibril ya yi sallama, aka ce wane ne? Ya ce Jibril ne. Kai dawa? Da Muhammadu. A'a, an aiko masa ne? Ya ce e. Sai a buɗe. Ya ce da na shiga ciki sai na iske wato abna'ul khala Yahya da Isa. Sai ya ce mini ka gaishe su. Na gaishe su, kace marhaban bil akhi salihi wan nabi salihi. To aka wuce sama ta uku aka samu Yusuf, aka wuce ta abin nan fudu aka samu Idris, ta biyar aka samu Harun, ta shidda aka samu Musa, Ta bakwai aka samu Sayyidina Ibrahim alaihi salam a jingine a kan Baitul Ma'mur. Albaitul Ma'mur shi kamar harami, shine yana kan harami daidai, shi kuma shine haramin mala'iku. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk mala'iku 70,000 ne suke shiga wannan masallaci na Baitul Ma'mur din su yi sallah. Idan sun fita ba za su sake zuwa ba, sai wasu dai su kullum haka yake. Na samu Ibrahim a wurin. Daga nan Jibril ya ce to ai za mu wuce, ba nan ne za mu tsaya ba, sammai aka bar su. Ya ce muka wuce har mun je Sidratul Muntaha. Da muka je Sidratul Muntaha, na ga ganyayenta, wato ganyenta, girman shi in da mu kwatanta abu mai girma a nan duniya sai mu ce kamar kunnen wato giwa. To amma lambu ɗaya na wannan itace yana rufe duniya duk gaba ɗaya. Shi ke yake ‘ya'yanta kuwa kowane samara, kowane ɗa kamar tukanyen wato hajara, kamar randuna ko kuma tukanye manya-manya. A nan muna tsaye sai mu ganta yanzu ta canza kama, ta yi kyau sosai, sannan ta dawo kamar yadda take. Na tambaye shi me wannan, ya ce lamarin Allah ne yana biyo kanta. Laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra, laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, ko iz yaghsha sidrata ma yaghsha. To shine wannan abu da yake zo mata sai ta canza kama. To a nan sidra umarni duk abin da yake tashi daga sama nan yake tsayawa, abin da ya tashi daga ƙasa nan yake tsayawa, na sama kuma ya zo nan yake tsayawa. Daga nan mala'ika Jibrilu ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba nan za mu tsaya ba, wucewa za mu yi. An ɗaga shi, an ɗaga shi, an ɗaga shi har aka kai shi inda yake jin harkar rubutun mala'iku da suke rubuta ƙaddarori na Ubangiji. Rufi'tu ila mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam. Aka ɗaukaka ni, aka ɗaga ni zuwa matsayin da nake jin abin da mala'iku suke rubuta ina ji. Daga nan za a wuce da ni gaba. Jibril ya ce to a nan fa ba zan iya wuce ba ni, nan na tsaya, kai sai ka ci gaba. Ya ci gaba, ya ce alamun raqa, alamun tawqul akhdar, har ya je inda aka ce qaba qausaini aw adna, thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. To a nan a riwayar Sharik bin Abdullah bin Abi Namir, Abu Bukhari ya yi magana wanda malamai duk sun mayar masa. Shi ya ce wanda ya yi dunuwi ya yi wannan abu Allah ne. Malamai sun yi kya a kansa. To ƙarshe dai aka tsaya akan abin da Abu Hurairata da Aisha suka faɗa, ai wanda ya gan shi ɗin Jibril ne, wanda aka yi maganar ru'ya ɗin Jibril ne. Amma dunuwu kam Allah shi ne ya karrabar da Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wannan martaba, amma ba za mu iya mukayyafa ba, ba za mu iya mufassara ta ba, ba za mu iya sanin yadda yake ba a cikinta. A can ne Allah Ubangiji fa'auha ila abdihi ma auha, ya yi ma wato bawansa, ya yi ma bawansa wahayi na abin da ya yi masa wahayi da shi. Kaga komai a nan a naɗe ne, a dunkule ne. To da yake ma kazabal fu'adu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Aka ce a nan Jibrila ake nufi, ba shi annabi ba, ba shi Ubangiji ba. To kaga abin da malamai sun yi gamuwa a kansa kenan, wanda annabi ya gan shi a wannan lokaci kuma a wuraren da aka ambata Jibril ne. Amma wannan bai hana cewa a daren manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa da idonsa ba. Kuma wannan gani manzon Allah kadai aka baiwa, babu wani a duniya da zai taba tunanin cewa zai ga Allah ko kuma shi ya ga Allah ba, domin ba shi yiwuwa. Lokacin da Musa ya tambayi gani, Allah Ubangiji ya ce masa to na baka abin da ya kamata ka wadata da shi, amma kana so gani na to bari ga dutse, ka kalli dutsen nan, zan yi tajalli, zai yi buɗe ɗan haske kaɗan daga zati na ga dutse. In ya tabbata ga wannan kai ma za ka tabbata, in kuma dutse ya fi ka ƙarfi kai ka sani, in ka gan shi ya narke To kai ka nisanci wannan. Shine da aka buɗe dutse ya narke, ya zafa lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Musa kuma abin bai taba shi ba, amma duk da haka girman lamari ta sa shi har ya faɗi yana cikin suma. To a taƙaice dai Isra'i da aka ambata a nan, Ubangiji cikin abin da ya yi ma annabinsa wahayi da shi, salloli guda 50. Ya ce masa ya faralta masa da al'ummarsa sallah guda 50. Ya ɗauko yana dawowa ya zo sama ta shida ya sadu da Musa. Musa ya tambaye shi, mai Ubangijinka ya aza maka? Yake aza min kaza. Yake a abin ya yi yawa, wallahi za ka je za ka shiga wahala, al'ummarka za ta wahala, ba za ta iya yi ba. Bani Isra'ila an aza musu abin da bai kai wannan ba, na gaji da su har na bar su sun kasa yi, balle wannan abu mai yawa, ka koma Ubangijinka ya yi ma rangwame. Jibril, annabi alaihi salatu wassalam ya dinga zuwa tsakanin da inda Musa yake zuwa kuma inda Jalalullah yake, har dai Allah Ubangiji yake masa, ya Muhammadu, hiya khamsu salawatin wa hiya khamsuna sala la ma yubaddalu alqawlu ladai. Saboda lada ɗaya tana da me sakamako nawa? 10. To sallah guda biyar ɗin nan suna nan kamar yadda na faɗa, 50 ɗin ne, ba su ragu ba. Ku yi biyar zan ba ku 50. Shine duk mutumin da ya yi sallan yini guda, Allah zai ba shi salloli guda 50. To ma'ana dai kowace rana ana rubuta mana rana goma goma kenan. Saboda haka mutum sai gode wa Allah. Wayannan mutanen da suke cikin sammai suna tambaya, aw hal ursila ilaihi aw qad bu'isa ilaihi, shin an aiko masa ne? Ba suna nufin aikowa cewa zuwa duniya ba ne, a'a, sun san cewa Allah ya aiko da Annabi Muhammadu, kuma shine annabin zamanin su, kuma annabin lokacin su, domin shi annabin an aiko shi ga mutane da aljannu da mala'iku. Saboda haka sun san, a'a, shin lokacin kiransa izuwa sama, izuwa hadarar Ubangiji yayi ne? Shine abin da suke tambaya. Jibril yana ce musu i, sai su buɗe ƙofa kuma ya wuce. To Allah Ubangiji ya fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da abubuwa masu yawa. Wannan Isra'i da ya dawo, manzo Allah ya dawo, da ya zo na ƙarshe da yake masa biyar, Musa yake koma, yake a'a Musa, na tuntubi Ubangiji na akan sauƙi har na gaji, har na yi kunya, har na ji kunya, ba zan iya koma wajen shi ba. Wannan biyar dai Allah ya taimake mu, za mu ci gaba da shi da al'umma ta, ba za mu bari ba har abada, ko ba za a bari ba, za mu bari ba insha Allah. To da ya dawo Baitul Maqdis, kafin ya dawo ɗin nan Allah Ubangiji ya tara masa annabawa duk gabaki ɗaya, har Adam da sauran annabawa duk sun taru sun yi marhaba da shi. Ya wuce gaba ya yi sallar raka'a biyu da su, sannan ya fita ya tafi. Lokacin da yana tafiya ga Musa alaihi salam a kabarinsa yana tsaye yana sallah, wato sallah irin ta addu'a irin tasu ta shari'arsa, ba irin mai ruku'u da sujada irin namu ba. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da Jibril suka koma Makka, aka saukar da annabi a nan inda aka ɗauke shi. Ya wayi gari yana zaune cikin yana tunani, yana mamakin abin da ya gani. Sai ga Abu Jahal ya riga kwa zuwa wurinsa, ya ce Muhammadu, me ya faru kenan yau? Ya ce wallahi an yi Isra'i da ni. Isra'i? An yi tafiya daga har zuwa ina? Ya ce har zuwa Baitul Maqdis. Kuma nan kana, kuma ka dawo ina ganin ka yanzu? Ya ce eh. Ya ce wannan yanzu na kira mutanen ka, kana iya gaya musu? Ya ce a zan faɗa. Sai ya kira Bani Ka'ab, ya Bani Lu'ai, ya Bani Fulan, don Quraisha suka tattaru. Me ya faru? Me ya faru? Ya ce musu ku tambayi dan uwanku ya gaya muku abin da ya faru. Suka ce masa ka gaya mana abin da ya faru. Ya ce an yi Isra'i da ni. Suka ce a Isra'i zuwa ina? Ya ce zuwa Baitul Maqdisi. Ta hanyar wata ɗaya da raƙuma masu ƙarfi, dare ɗaya ka tafi ka dawo, ka je ka ga Baitul Maqdis, ka zo ka kwana tare da mu. Suka ce to wannan abun da mamakin, mu nemi Abubakar, shi ne mai mana kullum yana mana musu akan wannan mutum ba lafiyayye ba ne, shi bai yarda ba, a kira shi ya zo ya ji abin da aka faɗa a nan.
Aka nemi Abubakar ya zo, sai ya tambaye shi, ya Rasulallah, me ya faru? Ya Nabi Allah. Ya ce masa, an yi Isra'i da nake zuwa ina? Zuwa wato abin nan, zuwa Baitul Maqdis. Sauran ko ba su yi haƙuri ma a gaya musu mi'raji ba, balle ma abin ya fi haka. Suka ya ce Abubakar ya ce, to in dai shi ne ya gaya muku, to lalle gaskiya ne. Suka ce, to kai din ma ka haukace yanzu. Sun ta da fitina, wasu sun yi ridda cikin waɗanda da sun shiga musulunci, wasu kuma ga sunan dai suna ta abubuwa na sharri. Wasu masu hankali cikin suka ce, to a tambaye shi mana ya kwatanta mana Baitul Maqdis, tun da shi yake ya je, to ya gaya mana. Yake sai ya fara bayyanawa, sai Jibril ya ɗebo abin da masallacin duk ya kawo shi gabansa. Abin da aka tambaye shi sai ya juye masa yana gani, kamar yadda dai muna kallon films da abubuwa cikin talabijin da sauransu. Duk abin da aka tambaya sai ya kawo shi yana gani, duk abin da aka ana yana gani, har da ya ga waɗannan abubuwa duka, ya ga Baitul Maqdis, yana gaya musu filla filla filla. Masu hankali suka ce, to wannan abu ya kamata kar a yi gaggawan karyatawa, kuma kar a yi gaggawan yarda da shi, mu je dai mu yi tunani. Su Abu Jahal kuma suka ce, to wannan ai ba abin da za faɗa, sihiri kurum ya yi wa wannan Baitul Maqdis din ma, kun san dama masihirci ne, ya sihirci Baitul Maqdis, saboda haka sihirin ya kama Baitul Maqdis din ma, ya gan shi gashi yana daga nan yana kallonsa yana gaya muku. Amma ina zai yiwu mutum ya yi tafiya a tafiyan wata guda ya yi shi cikin sashen dare ya je ya dawo? Wannan ba zai yiwu ba. Wannan an yi shi kafin hijira da shekara guda, wasu kuma sun ce shekaru 3 ne. A taƙaice dai Isra'i ya auku kuma Mi'raji ya auku. Abin da ya kama daga nan zuwa can shine Isra'i, wato daga min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa Isra'u. To amma abin da ya faru a can inda fi suratul Najm me yake cewa? Ma dalla sahibu ma yantiqu in huwa illa wahyun yuha. Aha.
وما ينطق عن الهوى.
In huwa illa wahyun yuha.
علمه شديد.
Aha. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. To wa huwa bil ufuqil a'la ita ce ayar mi'raji. Yana cikin wato sama, sarari na sama, tukun wa'annan abubuwa suna summa da na fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Wannan kuma yayi maganar mi'raji. To an yi gamuwa da lalle Isra'i da mi'raji dukansu sun auku sau ɗaya. Ko da shike wasu malamai saboda yawan abubuwa da aka suka zo da hadisai sun bambanta, suna ce an yi Isra'i ma sau 36 ko kuma sau 34, wasu 32, amma duk wannan sai dai a mafarki. Amma dai Isra'i da Mi'raji wanda aka sani na annabi, wanda yake mu'jiza ne gare shi, wanda aka karɓi sallah a ciki, to wannan ɗaya ne, sau ɗaya ne ya auku a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin shi Allah ya nuna masa ayoyi da dama. Cikin ayoyin da ya nuna masa shi Baitul Maqdis kansa, cikin ayoyin da ya nuna masa yadda ya ga duniya a siffan mace ya tsofuwa, ayoyin da ya nuna masa ganin Iblis ko kuma shaidan da kansa, ayoyin da Allah ya nuna masa ganin cewa Annabi Musa yana sallah cikin kabarinsa, cikin ayoyin da Allah ya nuna masa ya ga abubuwa da dama da aka je da shi wani sarari, wani wuri a sama inda aka ambaci Jannatul Ma'awa ɗin nan, da aka nuna masa wuta sai ga wasu mutane suna nan a cikin wutan, wato suna cinye harsunansu. Wa'annan su ne masu giba da annamimanci. Kuma wasu kuma suna ana yanke musu nama daga jikinsu, ana da haƙarƙarinsu ana sa bakinsu suna ci. Wayannan masu giba ga makusanta, wato waɗanda suna giba 'yan uwansu musulmi. Haka nan an ga wasu kuma cikunansu manya-manya, ko a cikin shi ya zama kamar ɗaki, in yana so ya tashi ya tashi ya faɗi, kuma ya ce Allah karkata da ƙiyama. Abinda suke faɗa kenan, Allah kada ka ta da ƙiyama. Ya tambaya Jibril, wannan kuma wane ne? Kuma an haɗa su da mutan Fir'auna, suna wucewa da dabbobin su taka su su wuce, sannan sun tashi kuma a gansu irin haka.
Aka tambaya su waɗannan kuma menene? Masu cin riba kenan. Zuwa da ƙarshen abubuwa na mamaki da Allah ya nuna masa. Wasu kuma gashi nan an nuna wato wasu mutane ne ga nama mai kyau yana zaune ba sa ci, amma wani wari da abin nan da kudansa da warinsa da tsutsansa shi suke ci. Ya tambayi annabi, ya tambayi Jibril, Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Yake masa waɗannan mazinata, Allah ya ba su halal su bar halal su koma wajen abin da Allah ya haramta musu. Wannan shine kwatancen su. Abubuwan da ya gani suna da yawa, wannan kaɗan kenan daga cikin ayoyin da Allah ya nuna wa annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan tafiya. To ya yi girma, ya ɗaukaka, ikonsa ta isa wanda ya yi tafiyan dare da bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a cikin dare daga Almasjid Alharam zuwa masallaci wanda ya nisanci masallacin Makka da tafiyan wata guda, shine Baitul Maqdis allazi barakna haula, wanda mun sanya albarka kewaye da shi. Kewaye da shi na ɗaya dai Allah ya sanya albarka, dukkan annabawa daga nan aka aiko su. Abu na biyu kuma Allah Ubangiji ya sanya albarka a ƙasarsa, kullum ba sa rabuwa da kayayyaki masu amfani ga ɗan adam, su inabi ne, su dabino ne, su zaitun ne, su rumman ne, su tin ne, su menene, duk abubuwa da na jin daɗi a rayuwa na marmari ko kuma maremari, duk ana nan akwai su, suna nan kullum a wannan Baitul Maqdis. Sa'an nan kuma zauna a wurin kullum, saboda kullum suna cikin ribati. Dama an faɗa mazauna cikin Baitul Maqdis dama suna cikin ribat. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina bil haqqi, zuwa ƙarshen hadisin nan a kansu ya zo. To wa'annan murabitun kullum ana rubuta musu lada. Kun gani wa'anda Allah ya haɗa su da su kuma ashirarin halittan Allah Yahudu, su aka same su a wancan wurin. Saboda haka barakna haulahu, ja'alna albarakata haulahu, li'annahu mab'as al-anbiya jami'an, wa li'annahu ardun tayyibatun salihatun yuzra'u fiha kulla shay ya'udu bil manfa'ati 'ala an-nas. To haka dai Allah Ubangiji ya sanya Baitul Maqdis shine wurin fitan annabawa na Allah duka da manzanninsa. Sannan kuma ƙasar Allah ya sanya albarka a cikinta, duk abin da ake shuka a wurin sai ya ba da albarkarsa, ya ba da amfaninsa ga mutane. Har abada ba za ka rasa abin da zai amfani a wancan ƙasar ba. Komai da komai da kwai albarka a ciki. Sai dai kuma zama a wurin ya zama ribat, ya zama jihadi, yana da wuya. Kullum kana cikin fargaba, kullum kana cikin tsoro. To za mu zo akan wannan. Bismillah.
لنريه من آياتنا.
Allah Ubangiji ya ce mun yi da shi wannan tafiya na dare saboda mu nuna masa wasu daga cikin ayoyinmu.
إنه هو السميع البصير.
Na? A'a. To, a nan Allah Ubangiji kun gani ya ce linuriyahu min ayati, za mu nuna masa wani sashe daga cikin ayoyinmu. Can kuma Allah Ubangiji ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard. Shin Annabi Ibrahim aka nuna masa dukkan malakutu na samai da ƙasa? Annabi kuwa aka nuna masa wasu ne daga cikin ayoyi. Shin Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammadu kenan, ko kuma an nuna masa abin da ya fi abin da Annabi Muhammadu ya gani? A'a, ai malakutu samawati wal ard ɗaya ne daga cikin ayoyin Allah. Manzan Allah ko aka ce luriyau min ayatina, za a nuna ma wancan aya ɗaya ne wanda ta ƙunshi malakutu sama'i wal ardi. Amma abin da aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafi sama, ya shafi ƙasa, ya shafi kuma abin da ya fita daga sama gaba ɗaya, ya wuce ya je Sidratul Muntaha, ya wuce ta ya je alamun Raqa, ya wuce ta ya je alamun Tawqul Akhdar, ya wuce ta ya je inda mustawan yasma'u fi sarif al aqlam. Abubuwan da aka nuna masa ko yawa ma sun fi na Sayyidina Ibrahim, ko girma ma sun fi na Sayyidina Ibrahim. To saboda haka wannan bai nuna cewa Annabi Ibrahim ya fi Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba.
إنه هو السميع البصير.
Lalle hakika Allah Ubangiji shine mai jin duk abin da bayansa suke faɗa, albasir mai ganin duk abin da bayansa suke aikatawa.
Ko kuma innahu was sami', shi mai ji ne ga abin da annabinsa a wannan lokaci yana faɗa, da abin da kuma yana mai gani ne ga abin da yake aikatawa. Duk dai hakika ayan tana nufin gama duka kenan, wato lalle Allah shi ne majiyin duk abin da bayansa suke faɗa, mai ganin duk abin da bayansa suke aikatawa, kamar yadda shi masani ne ga duk abin da bayansa suke ciki.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
نجيب هسه بس. Wa ataina Musa alkitaba, muka ba Musa alaihi salam littafi, wato muka ba shi attaura kenan. Wa ataina Musa alkitaba, mun ba Musa alaihi salam attaura, waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, ko muka sanya attaura ya zama littafi abun shirya ga ma'abota littafi. Waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, wato mun sanya shi ya zama abun shirya ga 'ya'yan Isra'ila, 'ya'yan Yaqub. Alla tattakhidhu min duni wakila. A ciki an ce musu kada ku yi shirka, kada ku riƙi wani banda ni mataimaki ko majibinci wanda za ku miƙa mishi wuya ku yi mishi ibada. Sun ko kafin su cika wannan, sun karya wannan doka da bauta maraƙi ɗan saniya maimakon wani abu daban ma, sun koma suna bauta ma ɗan saniya da dai saura, don a nuna da kaskancin su da rashin hankalin su.
ذرية من حملنا مع نوح.
Sai aka koma ga kowa da kowa, ya zurriyata, annasbu saboda nida anan, ya zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ku 'ya'yan waɗanda muka ɗauka tare da Nuhu a cikin wannan jirgin ruwa tasa, innahu kana abdan shakura, lalle shi Nuhu alaihi salam ya kasance bawa ne mai godiya. An ce masa mai godiya saboda duk wani abu na ni'ima in ya faru a kansa zai gode wa Allah. In ya yi bacci ya tashi, ya gode wa Allah. In ya samu bacci mai daɗi, ya gode wa Allah. In ya ci, ya gode wa Allah. In ya sha, ya gode wa Allah. In ya yi komai da komai, yana gode wa Allah. Saboda haka Allah Ubangiji ya ce masa abdun shakur, kamar yadda dai gobe daga wannan aya za mu fara, kuma a cikinta abinda har al'umuma abinda aka san shi da shi za mu ambata idan ba mu manta ba. Za mu ambata inda suka ce wato ya Nuhu, ka yi mana ceto, da suka zo Ibrahim ya tura ku je wajen Nuhu, ya Nuhu, abin nan, Adam ya tura su wajen Nuhu, ya Nuhu, ka yi mana ceto, kai ne uban mutane, kai ne kaza, wasqat sammaka Allahu abdan shakura, kai ne wanda Allah da kansa ya bashi suna na cewa bawa mai godiya, to muna so ka yi mana ceto a wurin ubangijinka. To insha Allah gobe za mu fara daga nan mu ci gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu duka.